Ina ƙaunar ku a duk inda kuke, kuma ina muku fatan alkhairi. Rabbana ya kwana tsaron ku. Wallahi tallahi ina ƙaunar ku har cikin zuciyata. Wani lokacin fa idan na zauna ni kadai, ina tunanin yanda muke karauniyan nan a TikTok, yau da daɗi, gobe ba daɗi, yau zaki, yau kaza, irin haka, yau da daɗi. Wallahi tallahi har ƙwalla ce take zubo mun, kuma wallahi ba da wasa nake ba. Sai in ga wannan mutanen, ina ma mutanen nan da muke karauniya a TikTok, Allah wata ran ya haɗa mu guri guda ko wani abu, ko kuma Allah ka ringa haɗa mu da bibi da ɗaiɗai. Wallahi ina son haka. Allah ya sa yanda nake ƙaunar ku, kuma haka kuke ƙaunata. Kuma ina muku fatan alkhairi. Kuma bari ku jin gaya muku, duk wanda ya mun comment yau, ya mun gobe, ya mun jibi, wallahi tallahi ina sane da shi. Wanda ya ya ga na bashi reply. Kuma koyaushe ina cikin bibiyar comment section ɗinku, ina gani da komai da komai. Wallahi ina muku fatan alkhairi har cikin zuciyata, kuma ina ƙaunar ku wallahi fiye da idda ba kwa tunani a cikin ni wani irin mutum ce, ina da sabo, ba haƙuwa ce ni. Ko a social media nan fa akwai mutanen da mun shaƙu da su sosai, wallahi nake jin dama Allah ya haɗa mu a gaske, amma babu dama. Comment section kana so kai reply, shi ma babu dama, ta koyaya babu dama. Amma wani idan naga ya zake, za ku ga ina yi wa mutum follow ba, kuma har message ina yi wa mutum. Ni in ka duba ma wa'anda nake following din su, ni majority ba celebrity nake following ko wani abu, ire-iren mu nake yin following. Kada dan kada han ƴaƴan Malam Shehu, ƴaƴan Yakubayi, su nake following. Mu ci uwar saba da Allah ka haɗa mu wata dan Allah ka haɗa kanmu ko a aljanna. Wallahi tallahi ina ƙaunar ku ba wasa ba fa. Idan na zauna na ga wata, in ce yanzu ita fa wannan baiwar Allah kawai ƙaunata take, ina burge ta, shi yasa ta zo. To a wata duniya take? Baka san ma a duniyar da mutum yake ba. To dai ina mana fatan.